Makaman Kano shi ne zai wuce, the first captain of Nigeria, representative of Makaman Kano. Kano, son of the kingmakers of Kano. So this is representative person. Wannan shi ne tawagar wakilin Makaman Kano shi ne wuce.
Wannan shi ne tawagar wakilin Makaman Kano.
Tare da giwar sarki zai karbo, kamar yadda kuke gani a halin yanzu da muke
Yarima ya hau.
To madalla. Ai muna tare da ina ga ko Kano kaga na san dawakai. Ga wakilin mai kakin Kano nan. Duk dokin da ya wuce ka ji wulge na
Kafa, ga masu fushi da fushin wani nan 'yan safa. Wannan su ake kira da turanci Coromandel. Da duk wanda ya halarci Toro ya tawaga su ne 'yan gaba dai gaba dai. Ga su nan, wanda wayannan a cikinsu akwai 'yan sulke, cikinsu akwai 'yan safa, akwai kashi, akwai kuma 'yan sulke a nan, wanda duka za su ƙoƙarin wannan harka mun gode. Suke maka marhabin da lale. Allah maka Sani, shi ma tsohon shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, shi ma ya zo wannan gari. To babu shakka, ga su nan 'yan safa 'yan kashi, ga su nan, ga su wakilin su nan, to shi wakilin doki ya hau. Wanda ya hau? Yawa, ga su nan. To bi ya hau. Ga su nan. Ga bishiyar ga su nan, shi ne mai wannan doki. Ga su nan. Ana hankali, to mai sauraro, duk wanda ka ji 'yan lukuɗi sun zo sun wuce, 'yan lukuɗi idan suka wuce, to abin da za ka fara ji kuma na san giwar sarki tana nan. Ga 'yan bindiga nan, ga bishiyar kashi, ga su nan su ma sun zo tare da shugabansu mai safari, da galadiman mai safari, da sarkin fadar mai safari. Dukkaninsu yanzu za su zo su ja layi su fita a nan, za su riƙe bindigu wanda suke da kuma tarin yawa.